Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ɗauki ga ƙauyukan Ɗanya da Kyalin Bula da ke fama da matsalar ruwan sha a ƙaramar hukumar Bichi a jihar. Ƙauyukan sun shafe shekaru a wahalar sakamakon wuyar da suke sha wajen samun ruwan sha. Gwamnan ya ɗauki matakin kai musu ɗauki ne bayan wata hira da aka yi da wasu a makon da ya gabata, inda suka bayyana matsanancin halin da suke ciki na rashin ruwa. Wani dattijo mai shekara 90 da aka zanta da shi a lokacin ya bayyana cewa shi ma a haka ya taso ya ga iyayensa suna shan wannan wahalar. Ya nuna da cewa sun shafe kwanaki 2 zuwa 3 bayan sun yi tafiya sa'a 3 domin samun ruwan sha a wani ɗan kango. Biyo bayan bayyanar rahoton halin da mutanen ƙauyen ke ciki, gwamnan ya ba da umarni a gina musu rijiyoyi masu amfani da hasken rana domin samar musu ruwan sha. Tahir M. Hashim, wadda gwamna ya ba da aikin samar da rijiyoyin, ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na Facebook. Gwamnan ya nuna takaicinsa kan yadda yara kanana da ya kamata a ce suna makaranta suke kwana a kan layi domin samun ruwan sha. Tuni har aka fara aikin samar da rijiyoyi ga waɗannan ƙauyuka domin samo su daga halin da suke ciki.